A sati ɗaya da ya wuce, Allah ta'ala ya jarabci al'ummar wannan jiha da ma ƙasanmu baki ɗaya, kai ka iya cewa ma da ma yankinmu na Afirka, musamman al'umman da suke magana da harshen Hausa. Allah ya jarabce mu da rasuwan ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu, babban malaminmu a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Allah ta'ala ya gafarta mishi. Ya rasu bayan an gajeriyar jinya da ya yi, wadda ya buƙaci neman magani har ƙasan waje, amma da Allah ta'ala ya sa ya fahimci cewa kamar lokaci ne ya gabato ya kusa, sai ya nemi da a dawo da shi gida don yana so ya rasu cikin iyalansa. Kuma alhamdulillah, mu mun sani cewa aqidar mu ne na Ahlus sunna, mutum baya wuce ranan da Allah ya ɗauka masa. Ran da Allah ya rubuta zaka rasu, wallahi ran zaka rasu. Mun gode Allah da ya kasance ya rasu a cikin mu, muka kuma samu muka samu kasancewa cikin waɗanda suka sallace shi. Allah ta'ala ya gafarta mishi, da shi da dukkan wanda muka rasa musulmi, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya sa sun huta, Allah ya sa ƙarshen wahalar su kenan. Wannan mutuwa ta kasance wa'azi gare ni da ƴan uwa ɗaliban ilimi da kuma dukkan al'umma gari. Alhamdulillah, Allah ya kaddara ya hukunta malam ya rasu a daren Juma'a, muka kuma sallace shi ranar Juma'a a kai shi, wanda malamanmu sun karantar da mu hadisai da ke nuni ga cewa duk mutumin da ya rasu a daren Juma'a ko ranar Juma'a, wannan mutumi Allah ta'ala ya tsare shi daga wato tambayan kabari. To wannan haƙiƙa abin a yi wa malam murna ne kan irin wannan mutuwa da ya samu. Abu na biyu, makusantarsa wanda suke kusa da shi a lokacin da ya rasu suke tabbatar mana da cewa malam ya rasu yana mai furta kalmar shahada, wanda bazan Allah ya ce duk wanda kalmar shi na ƙarshe, zancen shi na ƙarshe a duniya kasance kalmar shahada ne, to lalle wannan mutum ya shiga aljanna. Allah muke roƙo da ya sa malam gidan aljanna.